Masu sauraron mu, sai ku shirya tsab don ku saurari rahoton da muka tafi muku da su labari da ɗumi su.
Assalamu alaikum warahmatullah. Labu sanni ne, zancen ƙasa ne. Taron ƙasa, babban taron ƙasa, an yi ouverture shi, an yi bikin farawan shi da halartar shi da kanshi shugaban ƙasa General Tchiani. An yi magana duka na ya ne za a yi tsari a tafi. General Tchiani ya yi magana, president na tsare-tsaren na commission d'organisateur ya yi magana, minister na interior tunda a cikin ƙasa ne ya yi magana, gouverneur na Niamey ya yi magana. Wannan ita ce babban magana, maganan gouverneur na Niamey. Duka tahiyan siyasan nan ya tattaro ya watsa ma wanda suke zamna 'yan siyasa. Cikin bayanin gouverneur na Niamey ya ce shekara 35 na demokarasi, a cikin shi da aka yi akwai wasu mutane da suna zamna a gaban su lokacin a ranan a yau da yake magana. Ya ce ga mutane nan cikin salle conférence Mahatma Gandhi wanda da su aka yi shekara 35 na siyasa na demokarasi, amma ba su kawo ma Nijar amfani ba. Gouverneur na Niamey ya kalli idan Muhammadu Isu ya ce mishi kun yi demokarasi, an yi da ku. Ya kalli Mamman Usman, ya kalli Salou Djibo. Salou Djibo daman ba demokarasi ba, dan lokaci ne ya zo. Ya kalli 'yan demokarasi ya ce kun yi demokarasi shekara 35, yana nan kenan tun conférence na 91 har yau. Ya ce abin da kuka yi ma Nijar ɗaya shine ɓata ta. Kun da aiki na ƙasa kawai sai 'yan uwanku kuke ba, kun haɗa baki da 'yan waje don a sace mana ƙasa. Nijar tana da arziki na cikin ƙasa, Nijar tana da arziki na matasa. Ya ce ma wa'annan 'yan demokarasiya, maimakon ku yi aiki da arzikin ƙasan, ku yi aiki da matasa don abin gasa ƙasa, kawai sai kuka mai da Nijar wuri ne na sace-sace, wuri ne wanda kawai corruption, cin hanci shine ake, wuri ne kawai. Ya ce musu Nijar wanda hamma tsaronta kawai suka maida shi suna wasa da shi, wuri ne wanda ya ce kun ɗauki demokarasi shekara 35 ba ku yi aiki da ita ba, sai chantage kuke, sai waƙe-waƙen ta suke. Gouverneur na Niamey bayanin shi da ya yau, in mazamnan wannan Assise nationale kin suka ɗauki wannan abun suka yi aiki da shi a Assise nationale, fi sabilillahi zan mu hito bayan le 19 da résultat mai kyau ta tafiyan ƙasa. Gouverneur na Niamey ya yi magana duka abin da ya kamata 'yan ƙasa su ce sun yi shi a takaddance. Ni in ni ne a wurin Muhammadu Isu, daga maganan gouverneur kin Niamey kin nan yau, wala na ɗauki jirgi in bar Niger. In dai ina son ƙasa, ina bar Niger in bar CNSP su yi aikin su, su yi abin su na gaske. Muhammadu Issoufou aka sa shi wata corner a can nesa a zamani, abun tausayi, da shi da su Mamman Usman kin da su Salou Djibo. Kawai sun zo ne 'yan shan miyan biki, sun zo ne kawai don a ce sun zo. Ga sunan abin tausayi a zamne. Abun da aka yi, tsarin da aka yi yau na wannan ouverture kin, gaskiya muna gaida wanda suka tsara shi. Tsari ne aka yi, aka kirawo har jakadu da sauransu da mutane don su zo su gani. To fi sabilillah, yau ouverture na Assise nationale abu ne wanda ya daga Niger mu bisa. Muna jinjina ma duka organisateur da suka yi na ouverture da aka yi yau. Muna jinjina ma General Tchiani a wannan shugabancin, muna jinjina ma Minister Tumba, Minister d'État, Minister de Intérieur, muna jinjina ma gouverneur na Niamey bisa abin da suka yi. Kuma muna yi ma wanda za su zamna ai Assise nationale da su, muna musu fatan alheri. Muna fatan wanda suka je za su zamna, yanzu har an fara aiki, har an fara aiki. To muna fatan kaman yanda shi General Tchiani ya ce, shi gouverneur ya ce, shi General Tumbe ya ce, kuma da alkawalin da shi president Jingarai na wannan commission ya yi na cewa za su zamna ne su yi magana cikin zukatansu, ba dan sun zo ba don su ba wasu haushi, ba dan sun zo ba don su gyara wani, ba dan sun zo ba don su gyara kansu, ba dan sun zo ba don su gyara ma wani hanya, ba dan sun zo ba don su bata ma wani hanya. Za su tantamna su hiddo mana maganganu da hanyoyi buɗaɗɗu masu kyau, kamar yadda gouverneur ya ce, su zamanto Niger ita ce boussole, ita ce haske na tafiya AES. Kuma su yi magana na bunƙasa arziki, na tsaron ƙasa, na karatu, na zaman lafiya, na haɗin kan 'yan ƙasa, na duka komi da komi wanda ya kamata a yi. Muna musu fatan alheri.
Assise nationale ya fara. Wannan bayani na bisa ouverture ne. Duka bayanan da zan muka samu, zan yi muku bayani dalla-dalla abin da yake faruwa, insha Allah, inda da rai da lahiya har zuwa a kare shi, kuma menene za a fito da shi. Mu ci gaba da addu'a in Nijar, mu ci gaba da addu'a. Allah ya kama ma ƙasarmu,